الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyan Alhamis, 4 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 22 ko da uku da biyu, to 22 ga watan shida, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 253 a shafi na 115 a layi na biyar, layi na biyar bayan kalma kalma ɗaya. To malam yana faɗi mana waɗansu abubuwa da suka halasta da waɗanda ba su halasta ba a halin yaƙi irin na musulunci. Malam ya ce wa iqdamur rajul ala kathirin in lam yakun li yuzhira shuja'atan ala al-azhar. Haka nan ya halasta sojan musulmi mujahidi shi kadai ya kutsa cikin masu yawa daga cikin kafirai, shi kadai zai iya shiga cikin sansanin ko rundunar kafirai. Idan ya yi haka din ya ɗauka kalmar Allah ne, ba din ya bayyana da jaruntarsa ba, to hakan ya halasta alal azhar, a bisa zancen da ya fi bayyana ga a wajen Ibn Rushd, cewa ya halasta, ko waɗanda suke ganin karhancin haka, cewa an karanta, amma dai babu laifi. Sannan ma idan akwai ƙarfafa sojojin musulmai, to wannan ma an so haka ɗin. Da haka sojan musulmi mujahidi alkafira ya auka ma masu yawa waɗanda sun fi shi yawa sama da mutum biyu, to babu laifi. Wantiqalun min mautin li akhar, haka nan ya halasta mujahidi sojan musulunci ya cirantu daga wani sababin mutuwan ya auka wani sababin mutuwan da ya fi sauƙi. Misali suke bayarwa, ka misali suna cikin jirgin ruwan yaƙi, a kafirai su rutsa su sako musu bom da wuta, mutum ya dire ya faɗa teku ko ruwa, kuma ba wani ƙwararre ba ne, ya san can ma mutuwa zai yi, to ya halasta ya bar mutuwan gobara ya faɗa mutuwan ruwa. To yaƙi kenan. To wannan dai ya halasta soja yi. Wajaba in raja'a hayatan aw tulaha, ya ma wajaba kuma idan ya san idan ya wani motsi yana ƙaunar zai rayu, ko kuma rayuwar za ta tsawaita. Ma'ana in so samu ne, inda yadda soja mayaƙi zai yi ya kuce ma magaggauciyar mutuwa, ya ƙara samun wani jinkiri sai ya yi wannan. Kuma dama kusan ɗabi'a ne. To nan ma suka ce wajibi, ma'ana in dai har in yi wani motsi an rutsa su rutsa wanda za a hallakar da su, amma ya samu kafan da zai fita ya ƙara wata rayuwan, to sai ya fice, ko kuma zai iya rayuwa za ta ɗan ƙara tsawo sai ya motsa. Da wannan wajibi ne. Ya ce kan nazari fil asra bi qatlin aw mannin aw fida'in aw jizyatin aw istirqaqin. Kamar yadda yake wajibi ne shugaban musulmai ya yi nazari game da al'asra, bursunonin yaƙi da suka kama. Sun kama al'asra, bursunonin yaƙi, to wajibi ne shugaba ya nazari a kansu, ya zama zai zama maslaha ga musulunci da musulmai. Da haka yana da dama in ta kama ya kashe, shine bi katalin, zai iya kashewa, ko waɗansu da suka cancanci kisa ya kashe su, aw mannin, ko ya sake su kyauta, ya baiwansu, ma'ana akwai wani in so sai ce ku sake su, aw fida'in, ko fansa, ya ce su biya fansa, kowa ya fanshi kansa da abin da ya iya. To wannan ya iya kira ne, to koya musulmai 100 ka fanshi kanka. Wannan ya iya Ilimi kaza, koya wa mutane kaza, ka fanshi kanka, ko kuɗi ka fanshi kanka tafi. Aw jizyatin, ko ɗaura musu jizya, aw istirqaqin, ko bautar da su su zama bayi. To duk ɗaya daga cikin waɗannan, duk wanda shugaba ya ga maslaha da manfa'a ga musulmai zai yi, ko kuma waɗansu ya kashe, waɗansu ya bursunantar da, ya bautar da su, waɗansu ya ba da fansansu. Amma ƙananan yara da mata ba a kashe su, ba a sakin su su tafi haka, ba a ɗaura fansa a kansu, saboda me? Ba su da makoma. Sai a bautar da su, sai su zama bayi, su zauna cikin musulmai, su ga yadda musulunci yake, su zama wata rana zama musulmai, da ƙananan yara da mata. Dama wani lokaci yana daga cikin hikiman an kama bursunan yaƙi a bautar da shi, zaton da yake wa musulmai da musulunci ya zauna cikin su ya gaba, ba haka ba ne. To da yawa an samu irin tsarin shugabancin musulman magabata masu adalci da sanin ya kamata, wani ya zo bai komawa garin su, a ya ga inda rayuwa take. To waɗansu kuma an sake su sai su je sai su canza yanayin garin su, sun ga yadda musulmai suke rayuwa da tsari, sai su koya. To dama shi yaƙi yana daga cikin hanyar musanyen civilization, ci gaba. Yaƙi na haka, sojoji idan sun haɗu a yaƙi, kowa na koyan wani abu na wani. To wannan yana daga cikin hanyar da ya sa wasu tunani masu kyau na musulunci ya shiga Turai, saboda yaƙe-yaƙen da ke tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, masu cross. To wannan kenan. Sai ce wala yamna'u hamlun bi muslimin. Tun da su yara da mata kama su ake, a su suna zama bayi ne. To cikin da mace kafira da aka kamo ta a bursunan yaƙi, kasancewan tana ɗauke da cikin musulmi, to baya hana a bautar da ita. Kakilan mijin nata ya musulunta, amma ita bata musulunta ba, kafin wani lokaci yaƙi ya ci su, ko kuma musulmi ya je garin su, garin maƙiya ne, ya aura, suna zaune, kuma yaƙi ya ci ta. To duk tana cikin musulmi baya hana ta zamo a baiwa, amma ɗan in ta haife shi ba bawa ba ne. Wa ruqqa in hamalat bihi bi kufrin, to ɗan shi ma ya zamo bawa in ta haife shi, in hamalat bihi bi kufrin, in ta yi cikin shi da kafiri ne, ma'ana mijinta kafiri ne, cikin na kafiri ne, to in ta haifa ɗan shi ma ya shiga cikin bayi. Wal wafa'u bima fataha lana bihi ba'dhum, haka nan ma wajibi ne cika alƙawari na abin da wani daga cikin kafirai ya buɗawa musulmai. Sun alƙawari, musulmai ne sun ritsa garin kafirai, sun kewaye su, amma tun da harka ne na ganuwa, ƙofar garin a buɗe suke. Musulmai, sojojin musulmai su ce ma sarkin ƙofa, "Ka buɗe mana, za mu amintar da kai, kai ba ruwanmu da kai da duk 'ya'yanka da zuriyarka ba, duk wanda kake so za mu ba ku amana, ba za mu taɓa ku ba." Sai ya yadda, saboda ya san yana da labarin musulmai suna cika alƙawari, sai ya buɗe masa kawai. To wajibi ne a cika masa wannan alƙawarin. Duk wanda aka yi masa alƙawarin za a amintar da shi, in ya ba da haɗin kai ko ya taimaka, to ba a yaudararsa, ba a cin amanarsa. Wannan shi ne tarbiyyar musulmai. Wa bi amanil Imam mutlaqan, haka nan wajibi ne a wanda shugaban musulmi, sarkin musulmi ya ba amana, ma'ana ya amintar da shi, ya ba shi visa ya shigo cikin musulmi, to wajibi ne a kiyaye mutuncinsa da ransa mutlaqan, mace ne ko namiji ko yaro ko ƙarami, kafirin abokin yaƙi ne ko ba na abokin da shugaba ya ba shi amana. To shine za ku ji na yawancin amanan nan da visa, ita ce ka'idan amana a wancan lokacin, ita ce ka'idan visa a yanzu. Duk lokacin da ka ba wani visa ya shigo ƙasar, ka ba shi amana, dole kare masa mutuncinsa, kare masa rayuwarsa, baya halasta ku taɓa shi, ko da kuna faɗa da shugaba ko 'yan tawaye ne, haramun ne su taɓa wanda shugaba ya ba amana. To ba ma shugaba ba, ko wanda nan gaba za mu ji, ko ɗan ƙasa ko mace ko bawa ko namiji ɗan ƙasa ya ba wani visa, ya ba shi amana, ya shigo cikin ku, to ba a taɓa shi, ko da kuna da yaƙi da waɗancan, ya samu amana. Shi yasa za ga akwai visa ziyara, ce wanda ya ce kai ya baka takarda, Sannan embassy ɗin ƙasar su baka misali visa. Duk wannan fikirar ce ta musulmai ta amana. To da haka baya halasta a taɓa shi, wajibi ne a cika masa amanarsa. Kal mubarizi ma qirbi irnihi kai, kamar mai mubaraza, ya halasta mubaraza a yaƙi shine irin tsarin yaƙin da jaruman kowane ɓangare su hito, ko mutum ɗaya ko da yawa, su fara karawa a kare zuciyar mai rauni, shine mubaraza, karawa, match. To wannan karawa da za a yi, to yana da laduba da sharuɗa. To idan wanda za su yi mubarazan ya ce to za mu yi da takobi ne, to wajibi ne in ka yadda ka abokin karawan ko kun yadda, to wajibi ne a cika wannan alkawarin. Ba zai shi wani ba zai ɗauko takobi ba, wanda kuma ya ɗauko mashi. Ko kuma ce akan abin hawa za mu yi, ya ce to mun yadda mu akan abin hawa muna da wanda ya iya. Ko a ƙasa za mu yi dambe da hannu ko kokuwa. To duk yadda aka yi, to in dai ma ƙirnihi ne, sa'ansa ne a ƙarfi, to ana cika, wajibi ne cika wannan alƙawarin, ba a saba. Shine kalmubariz, kamar wajen cin cika alƙawarin mai mubaraza ma ƙirni da abokinsa. To in u'ina bi idni qutila ma'ahu. To idan aka taimaki misali na ɓangaren makiya, sai aka taimake shi kuma da izininsa ya nemi a taimake shi da wani, kuma wani ya shiga, to ya halasta shi wannan mayaƙin na musulmi zai iya kashe su duka, da shi da wanda aka taimaka da mai taimakon. Da haka bai saba ƙa'idan ba shi, ma'ana ka an daida kusan dokoki na dambe ko na gasa ko na makamantansu. Wali man kharaja fi jama'atin limithliha idza faraga min qirnihi al-i'ana. Ya halasta al-i'ana, taimako ga wanda suka fito irin wannan mubarazan na jama'a, jama'a da kwatankwacinta daga sojojin musulmai. Misali a ce mutum uku sun fito, su ma daga makiya su ma su uku sun fito. Makiya na iya fara nema, musulmai ma na iya fara nema, ce ku turo mutum uku daga jaruman, kuma za mu turo mutum uku mu kara. To shikenan sai aka turo. To a cikin mutum uku sojojin musulmi, duk wanda ya gama da nashi ya kashe, zai iya zuwa ya taimaki ɗaya ɗan uwansa a cikin filin dagan mubaraza ɗin, babu laifi wannan. Sun shi ne ya halasta, kamar yadda ya faru a yaƙin Uhud ne ina ganin, ko mubaraza tsakanin su Utuba da suka nemi yan uwa irin su Qurayshawa su fito, Sayyidina Ali suka fito, suka kakkashe nasu, suka je suka taimaki dan uwansu, ina ganin Al-Harith ne. To ya halasta, shine wali man kharaja fi jama'atin, wanda ya fito cikin jama'a a mubarazan limisila ga kwatankwacin wannan jama'an aka kara. To idza faraga, idan ya gama, min irnihi, daga sa'an shi, to al'ana ya halasta ya je taimaki wani. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu ɗauki wa ujibiru. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Na'am.
Wannan na maganan na ƙarshe da akan kamar akwai na Amr bin Wud.
Eh?
Amr bin Wud.
Eh, Amru.
Bin Wud.
Eh.
Sai na Ali.
Eh.
Suka zo mubara sai yi su amma kharaju li an ubariza ba juyawa da zai sai filin. To sannan kuma za su sami shi alharbu kila. Don bai iskali akan wannan.
Babu wani iskali. Tambaya yake cewa kamar yadda mubarak Sayyidina Ali da ya da wani kafiri ya masa dabara, ita ya za ku zo ku biyu, ya wai ga kafirin ya ga waye na biyu, sai ya sare masa kai.
Kawai ba.
To wannan shi da dabaran yaƙi, shi mai faɗa ko mai yaƙi ai yana dabarwarinsa, dabarwaru ba yaudara ba ne. Sai mutum ya zama to mai ya sa abin da yake yi. Shi ma wani ya taɓa wari a irin wasannin dambe, wani ya taro ya san ya fi ƙarfinsa kuma za su buga, amma ko wata da mai wayo ne sai ya gwada dabararsa, suka taɓe ci Karɓi ana baka, kai ne ɗan gari, irin liƙin nan na kyauta. Ya juya karɓi kyauta kiɓe shi. Walala kila ya taɓa karanta wanda ya taɓa karanta wannan dabara. To dabara a yaƙi ba laifi ba ne, saboda shari'a ta ce, manzala sallallahu alaihi wasallam da kan shafi wannan lafazin, alharbu khud'a. Ai shi yaƙi dabara ne da yaudara da neman sa'an maƙi. Ta wannan ba laifi ba ne. Ai su ne aka tattaro aka faɗi irin laduban cewa ya halasta. Na'am. Alaikum salam. Eh, bursunonin yaƙi, eh.
Shi wannan ɗin za a iya mai tarbiyyar musulunci?
To ai da haka ba ne aka ce su yara da mata in an kama su ba a ba da fansarsu, su bautar da su ake, suna zama bayi ne. In suka zama bayan su saboda su samu tarbiyyar musulunci ne, su fahimci me musulunci. Eh, sunan ma musulmi za a samu shi. Na.
Just bara ɗin nan last year.
Na.
Bara last year.
Eh.
Akwai wata da 'yan Afghanistan suka kama ta, shekara ta 4 a wurin su. Ita yar diplomacy ne. Da bayan shekara 4 kawai sai ta musulunta. Shi ne suka sake ta. Da ta tafi sai take cewa ai suna ce ya za ki je ki musulunta a wurin terrorist. Suna wannan terrorist kuma su an mutu ne masu wurin su.
Eh, yan ta'adda.
Shi ne ta ce a ina ɗabi'o'in musulmi ba da wanda kuka sani ba ne. Tun da suka kama ta ba su taɓa azabtar da ita ba. Suna mutunta ta, ba wanda ya taɓa zuwa ci mutuncin ta. Kuma lokacin sallan za su yi sallan su, tana gani kuma su yi karatun su, su yi ibadojin su, amma kuma suna mutunta ta, su zo su ba ta abinci, su kyautata mata abin da za ta musulunta.
Haka ne, dama shine hikiman in an kama bursunin yaƙi. Ai dama misali duk maƙiyinka akwai abin da yake yaɗa ma mutanensa a kanka, ƙarya ce kuma farfaganda. To idan yaƙi ya haɗa, Allah ya sa ɗaya ya haɗo ko wani abu ya kawo ɗaya yaƙi, kasuwanci ko wani abu, shine sai ga abin da ake faɗi ba haka ba ne. Sai ga tarbiyyar musulmai da halayyarsu ya sha bamban da yadda ake faɗi. Ko yanzu ai dir fitintunin a ce 'yan ta'adda a makala musulmai ta'addanci, ko a zo a ta'addancin a jona masu da sauransu, duk fa ana nuna mabiya ne kasu karɓi musulunci ko kasu fahimci musulunci saboda haɗarin da yake da shi a gurinsu. Da haka duk aibantawa mu ya wuce haka. To duk lokacin da aka samu wani daga ciki, shi kuma an sa mai tunanin ya bincike, ina ganowa sai ga to ai ba haka ba ne, sai ya fahimci ba alkhairi ne a cikin musulunci, sai ya musulunta. Shi da yadda kai musulunci tunda na Allah ne sai ya yadu. In kai masa makirci, to ta makircin naka hanyar yaduwarsa ne. In ma ka yi shiru ka ƙyale shi dai, yaɗuwa zai yi. To shi yasa suke ce mai khatarul akhdar. Maƙiyan musulunci na wannan zamanin suna ce musulunci khatarun akhdar, koren haɗari. Ba su da ƙarfin makami, amma ƙyale suka zauna lafiya, to duk inda suka shiga sai su yi tasiri, ko duk inda ya shiga musuluncin sai ya tasiri, sai mutane su fahimce shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na saurari wannan ya kawo buƙatar rarrabewa tsakanin bautarwa da kuma kyautatawa. Wasu za su ɗauki.